Abin da aka ya wakana jiya a gidan gwamnati bai kamata ya wakana a ce kwamishinan yaɗa labarai ma bai yi presentation a wajen taron nan ba. Amma daga farko har ƙarshe ban ga giftawa ko magana ta Ibrahim Waiya ba. Kuma tun ina gida na ɗauko mota har na zo gidan gwamnati, na ta dubawa in gani ko in ga wanda zan tambaya. Wannan program da ake ai under Ministry of Information ne.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.
Jiya ne aka yi kaddamar da wani taro na Arewa Summit a gidan gwamnatin jihar Kano. Gwamna yana nan, deputy gwamna yana nan, mukarrabansa da yawa suna nan. To amma abin mamaki shine ina da tambayoyi har guda uku zuwa huɗu ga gwamna. Ni ta social media ne monitoring din wannan taron. Har na harzika na ɗauko mota na taho gidan gwamnati don in ga shin ina Ibrahim Abdullahi Waiya. Taro na media a ce kwamishinan yaɗa labarai na Kano baya ciki, ba a yi da shi ba. Mai girma gwamna, shin ko an gayyace shi ko ba a gayyace shi ba? Kwamishinan ka ne na yaɗa labarai. Abin da aka ya wakana jiya a gidan gwamnati bai kamata ya wakana a ce kwamishinan yaɗa labarai ma bai yi presentation a wajen taron nan ba. Amma daga farko har ƙarshe ban ga giftawa ko magana ta Ibrahim Waiya ba. Kuma tun ina gida na ɗauko mota har na zo gidan gwamnati, na ta dubawa in gani ko in ga wanda zan tambaya. Wannan program da ake ai under Ministry of Information ne. Why babu Ibrahim Abdullahi Waiya? To ai kaga yanzu mai girma gwamna, tun da kai adalin gwamna ne daidai gwargwado, kuma muna respecting din irin abin da kake wa al'umma, ya kamata mu da muke yan media da shauran gidajen rediyo da talabijin su ma sun yi raising wannan question din. Anya babu wani abu a ƙasa kuwa? Babu wata maƙarƙashiya a ce an yi taro, babban taro na Arewa, mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkar yada labarai shi ya shirya wannan taro, amma babu kwamishinan yada labarai na jihar Kano? Anya babu wata maƙarƙashiya? Idan da amsa.
Wani abu da kuke zargi ne?
Eh, akwai abin da muke zargi. Ai dama an daɗe ana yaɗa jita-jita cewa akwai kishin kishin na wasu da aka haɗe da su, NNPP ta tafi ta haɗe da su a APC, suna tura mutane gidan rediyo. Gaskiya ne ba gaskiya ba ne, Allahu a'alam, amma ni ma na ji da kunne na a rediyo ana kira cewa gwamna ya cire Wayya bayan shahadar da yi, bayan sai da ransa da yi, a lokacin da ake so za a canjin sheka tsakanin NNPP zuwa APC. Sai da muka yi tunanin idan mun ga Abdullahi Waiya za mu ga zagi ya lulluɓe shi, ba za mu gane shi ba, kamar yadda zuma take rufe kwansanta na zuma. Haka muka yi tunanin mun ga Ibrahim Abdullahi Waiya za mu ga zagi ya fito masa. In dai kana social media, a gwamnatin Abba akan canja sheka babu wanda isha zagi sama da kwamishinan yaɗa labarai akan ya jajirce. Duk kwamishinoninsa, na faɗa a wata hira, babu wanda ya tsaya, kowa haka i. Amma Abdullahi Waiya ake ji a media, shi yake kare gwamna, shi yake promoting ɗin gwamna, shi yake defending ɗin gwamna. Amma sai muka ji yara suna shiga suna cewa a cire shi. Duk da shi ma gwamnan, na ji a wata mujiya da ya furta cewa ya ce lokacin da ya raba wa aides ɗinsa filaye fulotai da i taro a gidan gwamnati, aka kira duk wani cikin gwamnati, mun ji an ce ya ce wa ya ce zai canja kwamishinoni. To tun da babu, in babu rami, me ya kama maganar rami? In dai ba gaski, ni jiya bacci na yi na kasa akan me ya hana Abdullahi Waiya, comrade kwamishinan yaɗa labarai, babban taro na Arewa, babban taro wanda ba a yi kamarsa ba a cikin wannan gwamnati a harkar media, me ya hana mu ga Wayya a wajen ko mu ga wani daraktansa a wajen? Gwamna nake tambaya wannan. In dai za a bani ansa, a fito a bamu amsa domin a wanke mana tunanin. In dai babu waccan magana, me ya hana Wayya? An gayyace shi ne ko ba a gayyace shi ba? Ko kuma gwamna, mai girma gwamna, ka ba shi wani assignment ne shi yasa bai zo ba? Ya kamata a gan shi a wajen. Kabiru Bello, ka san Mujahid, wanda ake cewa Mujahid Ibrahim Abdullahi Waiya mujahidi ne na gwamna. Na faɗi wasu maganganu a baya a gidajen rediyo, ba zan maimaita su a nan ba, amma na rantse ma da Allah, duk gwamnatin Abba ba masoyi kamar sa. Na rantse maka da Allah, ba a samu wanda yi masa yaƙi a midiya da 'yan midiya Da 'yan adawa da irin ka tirsasa su suka sallama suka yi da za su bi umarninsa a rage wa Abba zafi ba. Wallahi ba a yi ba a Kano. Ba a yi kwamishinan da yake da technicalities na nemo mukiya su zama masoya kamar Abdullahi Waiya ba. Ba na son in manta in ta maimaitawa saboda ba wannan hirar ce ta kani gidan nan ba, amma dai ina ƙara bawa mai girma gwamnan jihar Kano shawara, ni Hamisu Lamido Iyantama, tsohon shugaban jam'iyya a jihar Kano, tsohon mai magana da yawun jam'iyyu na jihar Kano, tsohon sakataren jam'iyyu na Najeriya CNPP, wanda kuma ya yi takara 2007 da ƙuri'una suna nan a INEC. Na riƙe acting national chairman a ƙasar nan. Na yi wasu makamai daban-daban na committees a siyasance da ina da shaida a rubuce. Mai girma gwamna, ka fito kai wa al'umma bayani me matsayin Wayya a cikin wannan gwamnati naka. Idan babu wannan magana, ka fito ka ce babu ita gaskiya, domin waccan magana da aka ce ka faɗa a wajen X ɗinka ka faɗa. Muna son ka fito ka ce wannan magana babu ita, masu yi wa Wayya maƙarƙashi a cikin gwamnatin nan babu su, ba haka bane. Sai mu koma gefe mai shiru mu ci gaba da yi maka addu'a da fatan alheri.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.